Ta tabbata dai cewa akwai bambanci mai girman gaske tsakanin malamai waɗanda suke 'yan ɗariƙa da kuma 'yan izala, inda usulubin da'awar kowane ɓangare yake bayyana yanda ra'ayinsa yake. A wannan bidiyon za ka ga yanda aka fito da matsaloli na ilimi da kuma yanayin usulubin da kowane ɓangare yake amfani da shi wajen yin kira zuwa ga tafarkin Ubangiji. Inda za ka ga da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu suna yin kira ne zuwa ga Ubangiji, girmama shi, tsarkake shi da kuma ganin girmansa ta hanya wacce take mai usulubi na jan hankali da kuma gargaɗi cikin hikima. A ɓangare ɗaya kuma za ka ga yawanci 'yan izala suna yin kira ne ta ƙarfin tsiya domin a ga an shiga wannan ɓangare nasu. Ga dai yanda abubuwan suka kasance. Da farko dai akwai bidiyon malamin izala Kabiru Gombe wanda ya gabatar a kan wani lamari inda yake ƙarfafawa al'umma domin ganin dai sun zama 'yan izala kamar shi.
In kana kokonto, to ka kira kanka dan wuta, kar ka bata mutane lokaci. Zaka ji wani cewa ni yanzu abubuwan masu rikice, malamai sun rarraba kan jama'a, wannan malami ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, ni an ruɗa ne. Ni yanzu an rikita min ƙwaƙwalwa, ban ma san inda na nufa ba. Kar ka damu, mu mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Baka zauna da malaman sunna ba, kana magana cewa baka san inda ka nufa ba, ya zaka ka san inda ka nufa? Ka zo gaban malaman sunna su gwada maka inda zaka nufa. Malaman bid'a banda rudu babu abin da za su sanya ka a ciki. Malaman bid'a banda shirme babu abin da za su kai ka. Malaman bid'a ba kan hanyar manzon Allah suke ba. Malaman bid'a ba kan sunna suke ba. Wannan ita ce sunna. In dai kana so ka je wajen Allah, ba wata hanya sai wannan. Ba da kwakwanto muke gaya maka ba. Wannan shine yaƙini. Ita ce hanyar ƙwara ɗaya tallin tal ɗaya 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 har zuwa aljanna.
Inda a ɗaya ɓangaren kuma aka ɗauko maganar babban malamin ɗariƙa Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, inda ya yi kira kamar haka.
Yana kan ɓata kuma ɗan wuta ne, in ban da wanda yake kan fahimta. Wannan thakafan ta cutar da al'umman musulmi matuƙa. Ƙila kamar yadda na ce, ba a taɓa samun wata bid'a mummuna wanda ta cutar da musulmai kamar wannan bid'an ba. Ita ce bid'atu takfir. A kanta muke magana fa. Bid'atu takfir, bid'an kafirta sauran musulmi. Da me ake cewa da tsirantar da kai, kai kadai kake kan shari'a, kowa batacce ne, kafiri ne, dan wuta ne, ko wanda yake fahimtar ka. Kuma wannan bid'ar idan ba a yi mata, ba a yi matukkanta hanci ba, ba za ta gushe tana ƙara farraka al'umma ba, dan ba za a gushe daga cikin wanda suke ganin tsarkake kansu suna kai kowa da kowa wuta, ba za a gushe wasu na ƙara ɓulla a cikinsu su kansu suna tsarkake kansu suna kai ragowar nasu su ma wuta ba. Ina fatan mun fahimta. Ba za a gushe ana wannan ba har abada, har sai mun zo mun gane menene adabul khilaf, yaya matsaloli. Ko shi al-Imam Abdul Qahir ɗin a cikin littafin shi bayan ya kawo firaqu millatil Islam, waɗanda waɗannan yashmaluhum ismul Islam, duka ɗan uwa ne cikin musulunci, wannan mizallar ta musulunci ta haɗa mu. Ya kuma kawo waɗanda su irin nasu ɓatan mai fitarwa ne daga musulunci. Ko mutumin da zai shakka akan a cikin
Gaskiya.
Ga sunan dai suna nan da yawa, mai shakka a cikin Alkur'ani misali, abu wanda dai aƙidu wanda suke baƙi a masu aƙidan hululiyya, cewa zatin Allah ta shiga cikin wani ko makamancin wannan irin aƙidan Kirista kenan. Kaga duka waɗannan khurujun an millatil Islam ne. Da'awan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi akwai wasu manzanni. Kaga akwai wanda suna amsa sunan musulunci suna da wannan da'awai. Duka waɗannan khurujun ne an milla, ba a maganin su. Amma ana maganin firak da aka sani wanda ake da saɓani a cikin furu'ul usul da su. To ba a kafirta su. Ba wani malami kuma wanda ya zo ya kalli firka guda ɗaya ya ce ita ce firka kaɗai da take kan musulunci, sauran firak masu intisabi zuwa ga musulunci duk 'yan wuta ne, kafirai ne.
Waɗannan dai su ne bambance-bambancen da suke ta faruwa a tsakanin ƙungiyoyin izala da kuma 'yan ɗariƙa, inda 'yan ɗariƙa ɗin suke ganin babu Wata dama da ta bawa musulmi damar da zai dinga kafirta wani musulmi. A daidai lokacin da kuma 'yan Izala ɗin suke ta ƙoƙari wajen ganin sun tabbatar da jama'a cewa su kaɗai ne musulmai, kuma duk wanda baya tare da su ba musulmi ba ne kuma yana kan ɓata. Allah dai ya sa mu dace.